Da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai hara.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barka da warhaka. A yau in Allah ya yarda zan koya muku yadda ake yanka princess cut, wanda mutane da yawa, members da yawa suna ta tambaya yaya ake yanka breast cut na gefe, ya ake yanka breast cut na gefe. So yau in Allah ya yarda za mu yanka shi. Wannan farko, wannan na auna yadi ɗaya ne, yadi ɗaya sai na ninka shi biyu. So za mu yanka gaba da bayan a haɗe ne. In kun lura na ninka shi. Yanzu half length ɗinta na rigan gaba ɗaya 14 ne. So zan auna 15 duk da allowance ɗin ɗinki na sama da na ƙasa kenan. Kamar haka. So yanzu zan yanka wannan. So yanzu gaba da bayan kenan. Gaba da bayan kenan. Wannan shi ne bayan, wannan shi ne gaba. Measurement ɗinta da za mu yi amfani da shi, shoulder ta 15 ne, 15 ne. So zan ɗauka 15 haka, 15 in an raba biyu zai zama 7 and half. So zan ƙara rabin inci kenan na ɗinkin gurin armhole kenan. Sai shoulder to bust 10 ne, zan sa 10 and half. Sai in samu rula sai in ja. A nan gurin, wurin breast cut ɗin, zan gwada 4 and half, nan kuma zan gwada 4. A nan zan gwada 2 and half. Under bust kenan. Under bust ɗinta. So shi ma ɗin 4 ne, zan ja shi haka. Sai in zo yanzu, sai nan gurin sai ka gwada inci 4, gwada inci 4, sai ka ja shi haka. Haka kenan. Sai a nan gurin zan gwada 2. Ba standard ba ne, wasu yana fin 2, wasu kuma 1 and half. To wannan zan gwada mata 2, sai in janyo shi haka. A nan gurin 2 ɗin da na gwada a nan ƙasa, shi zan zo in gwada a nan. Zan gwada a nan, sai zan yi haka. Domin in yi muku sauƙin yi kenan. So in bayan kun yi haka, to sai ku ba da shape ɗin wurin breast cut ɗin.
Gurin daga nan kenan za ku ƙara inci 2 haka, inci 2 ko 1.5, inda dai za ku ƙara gyara shaping ɗin nan gaba. To sai ku gwada nan inci 2 ku ƙara. So daga nan sai ku yanka haka. Haka. Sai shi ma wannan sai ku yanka shi, sai ku yanka shi haka. Kun ga ba daidai wannan ba kenan, za ku tsaya daidai inda kuka ƙara inci 2 daga nan kenan zuwa nan haka. So za ku iya ma ku haka ku fitar da wannan gaba ɗaya. Haka kenan. To bayan kun yi haka sai ku yi haka. Gurin armhole ɗin nan, gurin hannu kenan, zan gwada 7.5 haka. Sai in kafin in zana shape ɗin zan gwada measurement ɗin bust ɗinta 37 ne. Zan gwada 37 divided by 4 zai zama 9 and quarter kenan. Oh, 9, yes, 9 and quarter. Sai in gwada a nan, sai in ba da allowance ɗin nan gurin. Zan iya sa 2, zan iya sa 2.5, amma bari in saka 2.5. Sai nan ta wurin under bust ɗin shine nan za mu gwada measurement ɗin shi a nan. Under bust ɗinta shine 30. So 30 divided by 2, divided by 2 zai zama 15, 15 divided by 2 zai zama 7.5. Sai mu gwada 7.5 haka. Kar ku manta ta wurin waist dole za mu ƙara inci 1 kamun mu sa allowance. Ka ƙara inci 1. To a nan za mu iya sa 2. Mun ƙara inci 1 nan za mu iya sa allowance ɗin mu 2, sai mu yi connecting ɗin shi haka. Kuma nan mun buɗe shi haka. Sai shape ɗin wurin hannun. Shape ɗin gurin hannun za mu yi shi haka. Yawwa, so yanzu kun ga mun fitar da wannan. To kar ku manta a yankanmu na baya na nuna muku cewa bayan mace ko in ce bayan mutum ba straight ba ne. So akwai ɗan shiga kaɗan da ake haka, haka, ɗan shiga haka sai a fito da shi. Nan zai zama wuyan mu kenan. Amma baran yanka wuyan ba, yawanci ban son yanka wuyan saboda yanzu yawanci ba round neck ba ne muke yi. Muna yin wuya daban ne. To yanzu za mu yi haka, ɗan ba da wannan shape ɗin, ɗan shiga kaɗan. Saboda idan mun sa flare ɗinmu haka, flare ɗin zai yi haka. To ya ba da ɗan shigan nan da bayan mutum yake a tsakiyan baya haka. To shi ne in an sa zip haka ya tafi haka zip ɗin, to zai kwanta a bayan mutum. To yanzu bayan mun riga mun yanka wannan, Sai bayan wannan shine na gaban, gashi nan haka za a haɗa shi haka. Amfanin ƙara wannan 2 inches ɗin kenan, in ba mu ƙara shi ba, so in mun zo haɗawa haka zai yi short. To shine za ka ƙara 2 inches a nan gurin. Sai nan gurin kuma bayan kamar yadda muke yi a wancan, sai kawai mu cire wurin breast cut ɗin nan. Haka. Kuyi haƙuri, ina ɗan mura ne. So yanzu bayan kenan, kamar yadda kuke gani bayan kenan. Shi kuma wannan shine gaban. Shikenan, ba shi da